Maza da yawa sun fahimci mata, amma mata ba su fahimci namiji ba. Yes, abin da ya sa na ce mata ba su fahimci namiji ba shine namiji ga yanda yake, amma har yanzu mata ba su fahimce shi ba. Da zarar namiji yana wannan abu, sai ka ji mace tana cewa, "Kai, wannan yana da controlling, wannan yana da kishi," you understand? Ba su fahimci yanda halin namiji yake ba ko kuma yadda namiji yake, sai su ringa fassara shi zuwa wani abu daban. Misali, idan namiji yana son, kamar yadda nake ta muku bayani, idan namiji yana son mace, to farko yana so ya kare wannan abun. Duk abun da namiji yake so zai kare shi. Yana kare shi saboda me? Saboda kar ya samu matsala. Yana kare shi daga danger, daga matsala. You understand? Na farko zai yi kishin wannan abun. Zai yi kishin, ba zai so namiji kusa ya ringa ganin ki da namiji ba, saboda ya san waye namiji ɗan uwansa. Da zaran yana ganin ki da namiji, ke za ki tunanin ba soyayya kuke ba. Shi kuma namiji ya fahimci cewa idan namiji ya zo kusa da mace, bai san lokacin da zai je ya fara son ta ba. Soyayya yana shiga ma bai sani ba. To shi yasa baya so ki yi kusa da budurwan shi, budurwansa, baya son namiji ya yi kusa da budurwan shi ko matansa. Shi yasa yake kare shi. Duk namiji abun da yake so zai kare shi. Yana son motar shi, zai kare shi, baya son yara su zo kusa da shi. Zai wanke shi tsaf tsaf, kullum akwai mai. You understand? Yana wanke saboda yana son abu. To haka ne, idan namiji yana son abu zai protecting nashi, zai kare shi, zai zama yana da kishi. Ba wai yana da kishi bane wanda zaki ɗauka ya cika yawan yana so ya kare ki ne, haka Allah ya mu. Protections, yana so ya kare abin da yake so, yana so ya controlling abin da yake so. Me yasa yake controlling ɗin shi? Saboda kar wani abu ya zo kusa da shi, kar ya sake wani abu ya lalata shi. Idan ya bari, wani zai zo ya lalata shi, wani zai zo yana miki magana, wani zai samu accessibility, wani zai samu kusanta da ke. Idan ya samu kusanta da ke kuma, a hankali baki san lokacin da zaki ji kin fara son shi ba, baki san lokacin da zaki gaya mishi matsalanki ba, matsalolinki. Daga matsalolinki shi kuma zai gaya miki, you understand? Zai kawo miki wani shawaran da zai raba ki tsakaninki da saurayinki ko mijinki. So namiji ya fahimci wannan. Namiji ya fahimci cewa idan yana tare da ke zai correcting ɗinki, ki yadda cewa ya correcting naki, to ya fahimci cewa ke mace nagari ne. Kin yadda da laifinki, kin yadda cewa wannan abun mara kyau ne, to shi ya yarda cewa wannan macen zai yi alfahari da ita saboda tana iya karɓan laifinta, tana iya karɓan kuskure, you understand? Namiji in yana son ki zai bibiye ki, ba wai don yana da rauni ba, ba wai don yana da kishi ba, a'a, saboda yana son ki. Abun da namiji yake so, yake ƙauna, yana bibiyan wannan abun, yana son shi. Amma kuma mata ba su fahimci namiji ba. Mace har yanzu ba su fahimci namiji ba. Me yasa na fahimci? Mata suna cewa suna son namijin da zai nuna musu soyayya, zai nuna musu ƙauna, zai ba su lokaci, zai nuna musu caring. Da zarar namiji ya fara kuma sai ga sun daina son shi. Yes, shi yasa na sha gaya muku cewa what women said and what she mean are two different things. Abin da mace ta faɗi daban, abin da take nufi daban. Kullum kar ku ringa yarda da maganar bakin mace, but ku ringa lura da abin da take aikace. Misali, mace tana da saurayi da budurwa guda biyu. Ɗayan sunan shi Usman, ɗayan sunan shi Abubakar. Abubakar yana kiranta da safe, da rana, da yamma. Yana zuwa gunta kowane rana sau biyu a rana. Yana duk buƙatunta yana biya mata. Usman yana zuwa gunta sau ɗaya a rana. Usman yana kiranta sau ɗaya kaɗai a rana. Yana zuwa gunta a sati sau biyu ko sau uku. Usman ya fi damuwa da aikinsa, ya fi damuwa da kasuwanci shi, yana samun kuɗi. Shi kuma Abubakar ya fi damuwa da ita fiye da aikin shi. Wa kuke tunanin za ta so? Idan kun tambayi mace, za ta ce za ta so Abubakar, kuma ƙarya ne. In reality kowa ya san cewa za ta so Usman, saboda Usman yana zuwa gunta sati sau biyu, yana kiranta sau ɗaya a rana. Sannan kuma Usman ya damu da aikinsa, yana neman kuɗi, kuma kowa ya san yana neman kuɗi, za ta damu da shi. To haka mace take. Mata, maza sun fahimce ku, amma ku ba ku fahimci mata maza ba har yanzu. Allah ya sa mu dace. Duk wanda yake son littafi na na soyayya gaba ɗaya, ɗauki namba na ya min magana a WhatsApp.